Eh, gaskiya ne mana. Shi yasa aka ce kada matarka da 'ya'yanka su san yawan kuɗinka, da 'ya'yanka da matarka ko matanka kada su san yawan kuɗinka da kuma yawan dukiyarka, don sai su sa su ƙwallafa rai a kai, su fatan Allah ya kashe ka da wuri don su more. Sannan kuma kada su san talaucinka, don kada kuma su dinga ganin cewa ba ka da wani amfani. Kada su san talaucinka, kada kuma su san yawan dukiyarka. Shine abin da ya sa Ubangiji ya ce 'ya'yanka da iyalinka maƙiyanka ne. Wato kullum burinsu shine cewar in baka sa musu sanka da yawa a cikin zuciyarsu ba, to kullum bukatarsu ita ce a gaba. Matarka in ka ce ba za ta je unguwa ba, yau da gobe sai an ɗan yi rigima. Idan aka zo wannan shegen ashobin da ake yi na adan anko, idan ya zama da kullum baka bayarwa, sai an yi rigima da kai, sai ta ji haushinka. Idan ta zo tana son ka bata kuɗi ta yi wata buƙatar ta, kullum baka bayarwa, sai ta ji haushinka. Ɗanka idan ya zo yana ganin kai kana da kuɗi, yana da mota, yake ganin ta masa kaɗan, yake ganin ai wani ma babansa ya sai masa mota iri kaza, ni ma a sai mun wannan, a canza mun, kana shi, sai ya ji haushinka akan dukiyarka. Amma suna jin haushin ba kai musu da suke so, kuma kullum burinsu ya fi burinka. Kai ka sha wuya da yayyafi da cokali kake tara kuɗinka, su kuma za su zo da daro su za su dinga kamfata suna kashewa. To shi da ƙiyayyar cewar shi sa Allah ya ce fahazaruhum, fahazaruhum, ku kiyaye su. Ma'ana tunanin matarka da tunanin 'ya'yanka sai ka yi a hankali da su, saboda su kullum buƙatar su ce a gaba ba kai ba. Duk yadda suka kai da sanka, idan suka zo da buƙata ba kai musu ba, haushinka za su ji. Yanzu wani ma bai kai kuɗinka ba ya yi kaza, amma kuma kai ka ka yi kaza. Wani ma yana iya yin kaza, kai ba ka yi. Ba wai ƙinka suke ba, amma suna nuna maka halayyar da maƙiyi ne yake nuna, shine jin haushi cewa yanzu shi yanzu duk kuɗinsa. Ba ka gani da cewa yaro ya ga babansa ya mutu, inda duk ya wani kuɗi sai ikon Allah. Wata shekara kamar fiye da shekara 30, lokacin da Bagauda take tashe, wani yaro da babansa ya rasu, tun da ya ɗebi naira 200,000 a wancan lokacin ya zuba a but ya tafi Bagauda, ba yadda suka kare bai dawo. Don haka Allah ce fa hazuruhum, ku kiyaye su, mana ku yi taka tsantsan da su, saboda su ba abin da yake gaban su illa su dinga auna ka da su. Su in kai ba za ka ji daɗi ba, to su suna son su ji. In kai matsolo ne, su ba matsolo ba ne, ko kuɗin su ne oho, ko su suka nemo oho, ba ruwansu. To wannan shine abin da Allah yake nufi, ba wai yana nufin abokan gaba ba, a'a, su ba ruwansu da kai, kuɗin ka suke so. In kuma suka fahimci talaka ne kai kinni, to ba sa son ita kanta ma biyayya gare ka ma ba ta dinga maka biyayya, musamman a wayi gari a ce kayi ritaya.